Lokutan yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sun kasu kashi biyu. Akwai al'auqatul muqayyada, akwai al'auqatul mutlaqa. Al'auqatul muqayyada shine yin salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallama a wuraren da a shari'a aka umarce ka. Inda yafi ko ina shine a cikin sallah bayan an gama tahiyya kafin a yi sallama. Wannan yana daga cikin umarnin Allah na faɗinsa sallu alaihi wa sallimu taslima, kuma yana daga cikin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Kar mutum yayi sallama daga sallah bayan ya kammala tahiyya face sai yayi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar misali salati a gare shi bayan yin kabbara ta biyu a cikin sallar janaza. Kamar misalin yawaita yi masa salati a rana irin ta yau, ranar Juma'a. Kamar misalin lokacin da za ka yi addu'a, duk lokacin da za ka roƙi wani abu, yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati kafin ka roƙi abin da za ka roƙa. Ya ga wani yana addu'a kai tsaye sai ce wannan ya yi gaggawa, ai sai ka yi salati gare ni kafin ka yi addu'a, saboda Allah da kansa ke karɓar salati don shi da kansa yake yi. Haka in addu'ar ka ta haɗu da shi sai a ɗauka gaba ɗaya. Kuma mu sani mafi darajar siga da za ka yi amfani da ita da lafazi na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati shine lafazin da shi da kansa ya koyar. Saboda hadisi ya tabbata cewa Abu Sa'id al-Khudri ya ce an tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun gane yadda za mu yi maka sallama a cikin sallah, muna ce assalamu alaika ayyuhan nabi. Ya ce to ya kuma za mu yi maka salati? Allah ya ce sallu alaihi wa sallimu. To ya za mu maka salati kuma? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koya musu wannan salatin da ya shahara da cewa ana kiransa salatul Ibrahimiyya. Wannan salati, kamar yadda Ibnul Qayyim yake cewa, shine mafi daraja, mafi cika, mafi falalar salati. Duk ƙoƙarin mai ƙoƙari, duk darajar mai daraja, duk walittakan waliyi ba zai iya kawo salatin da ya kai salatin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya koyar ba. Yace walau tahazlaqal mutahazliqun, kamar yadda yake faɗa a cikin Zadul Ma'ad. Sannan bayan haka al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Fathul Bari yake cewa koyar da Annabi sallallahu koyar da salati da Annabi yayi da kansa kamar yadda kaji a nan alaihi salatu wassalam, ya nuna cewa babu wani salatin da ya fi haka ne, domin inda akwai wanda ya fi da shi zai koyar. Ya ce saboda ba yadda za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi wani abu face mafi daraja kuma mafi falala kuma mafi cika. Ya ce shi yasa inda mutum zai yi rantsuwa ya yi bakance ko yi rantsuwa cewa zai yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salatin da ya fi kowanne daraja, to wannan zai yi. Duk wani salati da ya yi to rantsuwarsa bata barrantu ba har sai in ya dawo ya yi wannan, domin ba wani salatin da ya kai wannan ballantana ya fi shi. Shi yasa dukkan salati da za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ba irin wannan ba to bai inganta ba idan a inda aka ce maka ka yi ne, kamar a cikin sallah. Al-Imam al-Baihaqi a cikin Sunan ya ce idan dai salati ne na cikin sallah wanda ake a cikin tahiya, ko salati na cikin sallah wanda ake a sallar janaza, idan kai wani iri daban ba wannan ba to ba a karɓa ba. Tunda a nan wurin Annabi ne sallama ya koyar da irin hakan, kuma a siyakin tambaya akan yadda za a yi masa salati a cikin sallah. Sai Imam Baihaqi ya ce to amma idan ba a cikin sallah ba ne, to nan mutum yana da dama ya yi salati da duk lafazin da ya zama ya cika, kuma lafazin da ya zama yana da kyau, kuma lafazin da ya zama ta hanyar ijtihadinsa ko ijtihadin wani yana gani ya sauke nauyin da Allah ya ce sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan ne yasa malamai da yawa suke cewa ya halatta mutum ya yi salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai da irin wannan ba a cikin lokacin yin salati na al'auqatul mutlaqa.
Kamar kawai ka tuna bari ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, ko ka ji an ambace shi, ana ce Annabi Muhammad, to ba sai ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Kaga ai wannan akwai wahala a ce duk lokacin da ka ji sunansa sai ka yi haka. Sai suka ce idan ka yi abin da ya tabbatar da sallu alaihi wa sallimu, shikenan ka cika. Don haka in ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, shikenan ka cika. Ko ka ce sallallahu alaihi, kaga sallu alaihi, wa sallimu kuma shine wa sallama. Don haka in ka ce sallallahu alaihi wa sallama ka cika. Ina fata an fahimta. Idan ka zauna a lokaci kana so ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati da yawa, to ba dole sai ka yi ta maimaita salatul Ibrahimiyya. Al-Imam an-Nawawi a cikin al-Adhkar, a cikin al-Majmu' yake cewa mafi ƙarancin abin da mutum zai cika umarnin Allah na cikin wannan aya shine ce Allahumma salli ala Muhammad. Ana fahimta? Allahumma salli ala Muhammad. Amma abin da ya fi dacewa shine kar yayi ƙasa da Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, saboda salli shine sallu alaihi, wa sallimu shine wa sallim. Don haka Allahumma salli wa sallim ala Muhammad, ko Allahumma salli ala Muhammad wa sallim, ko Allahumma salli ala Muhammadin ka sa wa sallim sannan ka ƙara da wani abu. Matuƙar dai an samu waɗannan sun shiga ciki as-salatu wassalam, to duk abin da ka ƙara matuƙar lafazi ne mai kyau kuma lafazi ne wanda shari'a ta yarda da shi, to wannan ya halatta. Ibn Hajar al-Asqalani, Allah ya masa rahama, yake cewa kamar yadda Albani ya nakalto a cikin Sifatu Salatin Nabi sallama babban, yake cewa al-Imam Shafi'i duk da yawan girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yi, kaga da ya zo buɗe littafinsa al-Umm, da ya zo yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati, sai ya ce Allahumma salli ala Muhammadin kullama dhakarahu dhakirun wa kullama ghafala an dhikrihi al-ghafilun. Kaga wannan ba Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba, amma ya halatta. Saboda haka aka samu daga magabata cewa ba dole sai ka kayyade kanka da wancan ba idan ba a sallah ba. Alqadi Iyad a cikin littafin Ash-Shifa, wanda littafi ne akan darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya rahama wa Alqadi Iyad, ya nakalto riwayoyi da yawa daga sahabbai da tabi'ai na lafazi daban-daban da suke yi na salati wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.